Mata 'yan birni kuma 'yan ƙwalisa masu son ado na kece raini. Ummu Najma Collections ta kawo muku tsala-tsalan dogayen riguna na alfarma, abaya na yara da na manya, jakunkuna da takalma 'yan yayi su ma na yara da manya, cancaɗa-cancaɗan sarƙoƙi na zamani. Ummu Najma Collections tana kawo dukkan nau'ikan kayan kwalliyar mata 'yan yayi. Ku hanzarta kiran wayar Ummu Najma Collections akan 07062999335 ko 08126926875 domin ku sanya odar kayan da kuke buƙata. Muna aika kayanmu ko ina a faɗin Najeriya. Ummu Najma Collections, sayan nagari mai da kuɗi gida.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Mai sauraro, Assalamu alaikum wa rahmatullah. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin ci gaban labarin Rashin Mahaifana wanda Mami Yusuf Dabo ta wallafa. Babu ƙarya, waje yayi waje, kyau iya kyau amarya ta yi, mun sha rawa da leƙi. Ba kowa daga gidanmu ne zaton ma zan gani ba. Hajiyar Suwayar ma bata je ba, sai magariba sannan aka tashi. Bayan mun fito muka tsaya muna jiran abin hawa. Hon ɗin da na ji daga cikin wata sabuwar mota ya sa na nufi wajen, da alama mai motar mu yake wa magana. Jikina ya bani ɗaya daga cikin 'yan gidanmu ne, duk da ban taɓa ganin motar a gidanmu ba. Ina ƙarasawa glass ɗin motar yayi ƙasa, na zaro idanuna ganin yayi mir a cikin motar. A hankali ya ce, "Maza ki ce su Halisa su shigo, ba na son wasu su kula ni ne a nan." Na zagaya tare da yi musu alamar su taho nan. Na buɗe gidan gaba na zauna ina kallon sa da mamaki. Sabuwar amarya, sabuwar mota, kuma sabuwar rayuwa. Yayin murmushi yana kallo na. Ya ce, "Wannan motar ki ce Rubina, ki daina dogara da sai wani ya kai ki inda zaki je. Very soon zaki fara zuwa makaranta. Bana son kina bin driver ko kuma ki yi ta yawon neman yayawa na zo ka kai ni. Tun lokacin da su Amir suka dake ki akan kawai na ce su baki makullin motata, tun sannan na siya miki ita, bata ƙaraso ba ne sai jiya da yamma. Ɗazu na je na ɗauko ta a gidansa abokina Naufal." Yana maganar ne ƙasa-ƙasa da wata murya daban wadda ban san shi da ita ba. Ni dai kallonsa kawai nake yi da mamaki, na ma kasa cewa komai. "Mota, mota fa yayana. Bata yi miki ba ne? Matrix ce fa, motar mata. Idan bata yi miki ba sai na yi masa magana a canzo miki." Jikina ne ya ƙara sanyi, na shiga tunanin shin wani irin ƙauna ce tsakanina da uwar da ya min kyautar da ko wanda muka fito ciki ɗaya ma babu wanda ya yi min. "Maganar nan kar ta fita Ruby, shi yasa nake miki ita ƙasa-ƙasa. Na riga da na gama magana da Baffa, ya amince min tuntuni, bayan shi ban gaya wa kowa ba. Ki fahimtar da Ummi kuma ki sanar mata ta bar maganar nan a iyamu. Hajiyar mu idan ta ji na sai miki mota zan shiga damuwa sosai. Ni yaya na ma kasa cewa komai, gaba ɗaya ka gama ɗaurin da jijiyoyin jikina. Amma zan iya yi maka tambaya, ba za ka ji haushi ba?" Ya ɗaga min kai yana kallo na, ina ta mamakin inda kake samun kuɗi haka, ka fitar da ni waje an yi min aikin ido, yanzu kuma ka zo ka siya min mota, ga hidimar bikinka, ina kake samun waɗannan kuɗaɗen ne haka? Ya yi murmushin gefen baki sannan ya ce, "Ana biya na albashi mai tsoka a fannin aikina na soji. Gefe guda kuma ana biya na albashi kasantuwa ta likitan sojoji. Bayan kuɗaɗe sun fara shigo min, na saka hannun jari da wani kamfani da ke America. Yanzu haka ina ƙoƙarin saka wani hannun jarin a wani kamfani da ke Japan. Gaba kaɗan yayan nan naki zai zama jan wuya." Masha Allah, na yi farin ciki sosai yayana, Allah ya ƙara arziki mai albarka. Godiyar mota kuma baki ba zai iya furtawa ba, sai dai zuciyata za ta ci gaba da yi maka addu'o'i a koda yaushe. Bai sake cewa komai ba har muka isa ƙofar gida, yayi parking, zan shiga gida ya bani mukullin motar, na karɓa na shiga ciki. Da gudu na faɗa ɗakin Umma na ɗane ta, tace, "Rubina, kar ki karya ni mana." Na ce, "Ummi, mota fa, mota yaya uwar ya siya min." Ummi ta riƙe baki da mamaki sai kuma ta girgiza kai. Allah ya sanya alkhairi uwata, ya sa rai aka yi wa. Na yi farin ciki sosai. Na bata key ɗin motar, na sanar mata motar na waje, ta ba wani ya shigo min da ita ciki. Na tafi ɗaki na na yi wanka saboda mun yi waya da Nura, ya ce min bayan sallar isha'i zai zo. Ina idar da sallah na saka doguwar rigar atamfa, na shafa cream, na murza hoda da kwalli, na bi jikina na yi masa ɓarin turare. Ƙarfe 8:15 Nuruddin ya kira ni, ya ce gashi ya iso. Na fito daga ɗaki na yi wa Ummi sallama, na fita ni da Halisa da ta biyo ni za su gaisa. Ina gab da fita ɓangaren mu na ƙarasa compound ɗin gidan, Uwar ya dakatar da ni da faɗin, "Ruby, ina za ki je kika fesa wannan turaren mai ƙamshin gaske haka? Rubina, kina da hankali kuwa? Maza koma ki wuce ciki." Nai sak ina kallon sa nace, "Nuri ne fa ya zo, shine zan je." "Ki koma." Nace, "Ba za ki je ba." Na ɗago kaina na kalle shi, ganin lokaci ɗaya ya daka min tsawar da bai taɓa yi min irin ta ba tsawon rayuwar mu. "Amma yaya, in na koma ciki ai ban." Kika sake magana a nan Rubina, sai na kwaɗa miki marin da sai jinki ya ɗauke na wucin gadi. Wuce ciki. Na ɗago na zabga masa harara. Na yi kamar na koma ciki, sai kuma kawai na juya zan ci gaba da tafiyata. Ya riƙo hannuna ya mararece fuska ya wani kalar tausayi.
Sai kuma ya ja hannuna a fusace zuwa cikin ɓangaren mu. Ummi da ke zaune a kan kujera tana danna laptop ɗinta ta ɗago tana kallon mu. "Lafiya Uwar kake jin ta haka, ko wani abin ta yi maka?" Tsabar takaici ya kasa cewa komai, sai zama da yayi shi ma akan kujera ya dafe kansa yana girgiza shi. "Rubina, wuce ki tafi, Nuruddin na jiran ki. Dare na daɗa yi." Na juya na fita ina waigen Umair da bai ɗago ya kalle ni ba. Ummi ta mai da hankalinta ga Uwair da har lokacin riƙe yake da kansa. "Amma me yasa Uwair kana son Rubina ka kasa sanarwa da baffanku? Me yasa kuma ka je kake ƙoƙarin auren wata?" Ya ɗago ya kalli Ummi da idanunsa suka canja suka yi jajar. Ya ce, "Ummi, tsoro ne ya hana ni cika burina. Rubina ita ce muradin zuciyar Uwair. Na yi zaton zan iya janye son ta ya tsaya iya zuciyata, ban yi zaton za ta fara soyayya da wani ba." Ya sako daga kan kujera ya matso ya kama kafafun Ummi ya ce, "Ummi, dan girman Allah ki sa baki Baffa ya bani Rubina na aure ta. Dan Allah ya haɗa ɗaurin auren duka a jibi." Ummi ta yi wani muskilan murmushi kafin ta ce, "Ka makaro Uwair, baka kyautata wa zuciyarka ba da ka bari ta yi dakon soyayyar Rubina tsawon shekaru, amma ka kasa gaya wa baffanku. Duk da tunani da shi mun riga da mun ranfoka, amma rashin furtawarka ne ya ja komai. Baffa ya riga da ya ba wa Nuruddin auren Rubina, manya sun shiga magana har an tsaida rana watanni 2 masu zuwa. Sanin kanka ne babu abin da zai sa Baffa ya janye wannan maganar." Uwair ya sauke numfashi tare da goge zufa, bai ce komai ba ya fice daga ɓangaren. Ya hango su Rubina ita da Nuruddin da ke faman dariya. "Allah Rubina, ki daina min dariya, kin san yadda na mato a san ki kuwa? Sanda nake miki ba ki yi min ko rabin sa." Rubina ta aika masa harara irin ta masoya, ta yi kamar za ta yi shiru. Sai kuma ta ɗago ta kalle shi da murmushi shimfiɗe a fuskar ta ce, "Ban taɓa soyayya ba Mainur, a kanka na san menene so. Ni dai na san a rai da zuciyata ina matuƙar son ka, kai ne fitilar ta haske zuciyata. Ƙaunarka a zuciyata ba ta da tamka." Nuruddin ya kafe ta da idanu yana aika mata wani sihirtaccen kallo. "Gare ni ne ma haka take Husna, ina miki san da ban san adadinsa ba. Kullum Lamin na tsokana ta idan ya ga na bada himma ina waya da ke, ina roƙon Allah ya nuna min ranar da burina zai cika. A ce Fatiha Nuruddin ya zama na Husna." Na rufe fuskata da hannuna, jin furucin Nuruddin ina murmushi. "A'a fa Husna, ki daina rufe min wannan kyakkyawar fuskar taki, ki bar ni na yi ta kallonta bana gajiya. Washe garin ran da aka kai min ke, yini guda zan yi cir a gida ina zaune, zan saka ki a gaba na yi ta kallon ki." Na yi dariya kawai ba tare na tanka masa ba. Ya kalli agogon da ke ɗaure a tsintsiyar hannunsa ya miƙe, ya ce, "Bari na koma gida, yau na ga gidan cike yake da baƙi. Ina ga kuma sai ranar party insha Allah zan halarta." Na ɗago na kalle shi kafin na ce, "An baka gate pass ne? Yayanki Amjad ya kawo min har office ɗina. Har da na ɗaurin aure, ya ce wai in ji baffanmu." Na yi murmushi muka jera da shi, na yi masa rakiya har ƙofar gidanmu inda ya ajiye motarsa bai shigo da ita ciki ba. Sai na ga tafiyarsa sannan na dawo cikin gida. Washe gari ranar Juma'a, ranar Antin Raihana za ta yi Arabian Night, shi ma mun halarta inda MGG ya ƙayatar da wajen, aka sha shayi da khubza. Mun sha rawar Larabawa sosai. Na sake cikin ƙawaye da 'yan uwan Raihana da ba su da wulaƙanci ko kaɗan. Duk da 'yan gidanmu da yawa sun je a wannan karan, amma babu wanda ya tanka min. Haka ne ma babu wacce na kula a cikin yayyin nawa da suka nuna kamar ba su san ni ba. Dukkaninsu 'yan ɗakin Hajiya ne da manyan 'ya'yansu. Washe gari Asabar tun safe gidan ya ɗauki haramar baƙi, zuwa suke ta ko'ina. 'Yan uwan Ummi ma da yayyinta mata guda biyu sun zo daga Maiduguri. Sai ranar ne na je aka yi min gyaran kai, aka yi min lalle ja da baƙi. Ranar da ya wuni na yi a shagon Mina da ke Zoo Road. Ban dawo gida ba sai bayan sallar la'asar muka dawo ni da Halisa ƙawata. Abinci kawai muka ci muka fara shirin tafiya wajen fatin da za a fara ƙarfe 6 na yammaci. Wanka kawai muka yi a gida muka tafi gidan mai makeup ni da Halisa. A can muka shirya, kyau iya kyau kan masha Allah na yi. Sanda mai makeup ɗin ta gama ɗaura min hijja da ya matuƙar ƙara haska kyakkyawar fuskar tawa ni da Halisa sai muka fito kamar wasu 'yan biyu. Kasancewar las ɗin namu da ɗinkin duka iri ɗaya ne, Yaya Uwayar ya rinka kira na kamar me. Ni sam na manta kayan da zai saka yau suna wajena, da sauri na ƙarasa gida bayan na ɗaga kiran nasa. Yana min masifar ina na tafi, ni gaba ɗaya na rasa menene ya maida Yaya Umar faɗatacce kwanan nan. Sanda na kawo masa kayan sak yayi yana kallo na kamar yau ya taɓa ganina. Har ya buɗe baki zai yi magana kawai ya karɓi ledar kayan yayi gaba. Ni ma na koma ciki ina neman Yaya Salman da za mu tafi tare da shi a motarsa. Shida daidai muka fito ni da Salman da Halisa, na buɗe gaban motar zan shiga, Yaya Salman da ke zaune a mazaunin driver ya yi min gyaran murya tare da nuni da na koma baya, Halisa ta zauna a gaba. Na yi dariya don tun jiya na ramfoshi. Na buɗe back seat ɗin na zauna. Ina ta dariya sai ga Rauda ta fito da sauri daga part ɗin Hajiya Umma, ita ma ta shiga motar muka tafi. Waje yayi waje, haka kuma biki yayi biki, duk da amarya da ango basu ƙaraso ba.
Amma wajen ya ƙayatu sosai, DJ na sakin kiɗa har na kasa jurewa na shiga ina rawa ni da Samiha ɗiyar Daɗi da wasu daga cikin ƙawayen Anti Raiha. Ƙarfe 7 sannan aka ba da sanarwar shigowar ango da amarya. Kowa ya koma seat ɗinsa, aka zuba wa ƙofa idanu. Wani sanyin daɗi ne ya lulluɓe zuciyata sanda na hangi shigowar Yaya Uwar shi da Anti Raiha. Yana sanye cikin sky blue ɗin shadda, ya baza uwar malam malam. Ita kuma sanye take da leshi, ita ma sky blue mai yarfin fulawoyi fari, wanda aka yi wa ɗinkin amare. Doguwar riga ta yi masifar yi mata kyau, ta sha ɗaure irin na amare. Ni sai na gama ta fi angon kyau. Na saita wayana na tashi ina musu bidiyo. Sanda DJ ya saki sautin waƙar bikin nasu yayin da Amsi ke zuzuta zuwan amarya da ango. Lallausan murmushi Uwar ya sakar min lokacin da na fara zuwa zan musu bidiyo. Kafin wani lokaci sauran yayo ma sun fara yi musu bidiyo har suka ƙarasa wajen zamansu. Yayin da waje ya yi tsit, aka tsaida da sauti na ɗan lokaci kafin aka gayyaci Anti Amina da ta zo ta buɗe taro da addu'a. Ta kwararo kuwa babu ƙarya an sha addu'ar zaman lafiya ga ango da amarya. Sai sannan ne Ummi da Ummu suka ƙaraso wajen. Bayan kammala addu'a, MC ɗin mai abin dariya ya ce, "To jama'a, a tafawa amarya da ango." Gaba ɗaya wajen aka ɗauki tafi kafin DJ ya saki sauti, nan fa aka fara rawa cikin tsari. Kowa na zaune a wajensa. Wajen ƙarfe 8 na dare aka fara zuwa karɓo abinci. Abinci ne kala-kala, sai wanda ranka yake so. Ango aka fara kawowa ya ciyar da amaryarsa a baki kafin ita ma ta bashi abinci a baki. Kai, masha Allah, taro yayi sosai. Sanda na ga Uwar da Anti Raiha a tsakiyar fili, Ummi ta bani wrappers na 200 na je na rinƙa yi wa Yaya Uwar liƙi. Sai bidiyo ake mana. Cameraman ya ɗauke mu hoto ina tsakiyar ango da amarya. Sai murmushi nake yi. Sannan aka yi mana da Yaya Uwar na ɗan kwanto a jikinsa ina murmushi. Haka duka gidanmu aka yi ta hoto gaba ɗaya. Aka kuma ware jikoki aka yi musu nasu daban. Wajen 9:30 su Ummi suka tafi, mu kan ba mu tafi ba sai lokacin da aka tashi. Lokacin ƙarfe 11 ta wuce muka koma gida a gaji. Washe gari aka ɗaura auren Uwar da kuma Anti Raiha, inda aka wuce da shagalin biki har zuwa yamma. Da aka fara shirin zuwa ɗaukar amarya za a kai ta gidan Yaya Uwar da ke Beci. Da magariba muka je gidan ne da ƙawayena da Yaya Amjad ya kai mu. Amarya na ta kuka, na rinka tsokanar ta bata kula ni ba. Muka yi musu Allah sanya alkhairi muka dawo gida. Uwar sai 10 na dare ya shiga gidan nasa, shi da abokinsa Naufal, sai Kaftan Hisham, su su biyu ne rak suka yi masa rakiya gidan nasa. Bayan 'yan nasihohi da suka yi musu fatan zaman lafiya da zuri'a ɗayyiba sannan suka tafi. Uwar ya shigo ɗakin Raihana bayan ya yi musu rakiya ya kuma yi sallama da gateman ɗin ya koma ciki. Ya yi murmushi bayan ya zauna kusa da Raiha, ya miƙar da ita tsaye suka shiga ban ɗaki tare suka yi alwala suka fito. Ya ja su sallah raka'a biyu bayan ya yi musu addu'o'i, ya yi mata tambayoyi akan addininta, ta ba shi amsa. Dama kuma ya zaci hakan tunda alhamdulillah gidan nasu ba baya ba akwai ilimi, kuma ta je Islamiyya ta kwankwaɗi karatu. Ya fita ya shigo da gasasshiyar kaza da madarar shanu mai ɗumi, da kansa ya ciyar da ita. Ta ci da yawa kuma babu laifi, shi ma bai wani ci da yawa ba, kasantuwar damuwa ta cika masa ciki. Ita ce ta fara kwanciya sannan shi bayan ya yi wanka. A wannan daren bai saurara wa Raihana ba, ya mai da ita cikakkiyar ɗiya mace, ba ta yi masa wani raki ba, sai ma ƙoƙarin taya ɓera ɓari da ta yi. Suka taru suka faranta wa junansu rai, ya taimaka mata tun a daren ta gyara jikinta suka koma suka kwanta, sai asuba suka tashi, ya yi alwala bayan ya yi wanka ya wuce masallacin da ke cikin unguwar. Sanda ya dawo gidan Raihana ta koma barci. Shi ma bayan ta ya je ya kwanta ya yi barcin. Har ƙarfe 9:30 na safe ba su farka ba, sai 10 da 'yan mintuna suka tashi, shi ma yunwa ce ta farkar da Raihana da take jin cikin ta wayan. Ta shiga kicin tana ƙoƙarin tafasa shayi ya shigo, shine ya taimaka mata suka haɗa tea, suka soya potato, sannan suka fito suka sha tea da bread tare da soyayyen dankalin. Ganin 11 har ta yi, ya sa ya yi wanka ya fita kafin baƙi su same shi a gidan. Kamar da wasa, sai gashi na kwashi sati guda ban ga fuskar Yaya Uwar ba, tun ina kiransa a waya har ma na daina, na zuba masa idanu kawai. Na ma mai da hankali ga islamiyyar mu da ake mana screening na sauka, kuma ina cikin 'yan hadda. Alhamdulillah na haye har ma an tsaida mana rana sati 3 masu zuwa. Uwar satinsa 3 a Kano ya fara shirin komawa wajen aiki. Yana tsaye a gaban closet yana zuba kayansa cikin haɗaɗɗiyar traveling bag ɗinsa. Yayin da Raihana ke gefen gado tana shashshekar kuka, ya juyo ya kalle ta yana mata dariya, sai kuma ya dawo kusa da ita ya zauna ya kamo hannunta, ya riƙe cikin nasa ya ce, "Na ce ki zo mu tafi kinki, kuma kin zo kin tsaya kina min koke-koke. Idan na bi ka zan samu matsala a karatuna, kai ma kuma ka sani babu inda zani, ka yi tafiyar ka kawai. Ina kukan zan yi missing ɗinka ne, sannan gidan ne ne kaɗai, ka samo min wacce za mu zauna tare kaji. To ni yanzu wa zan kawo miki Raiha? Ki yi haƙuri ki daure kawai ki zauna ke ke kaɗai. Banda ƙanne mata, da sai na ce Hajiya ta turo miki su, ga Rubina nan ka ce ta zo ta taya ni zama mana."
Ya ɗago ya mata wani kallo kafin ya ci gaba da haɗa kayansa, bai ce mata komai ba. Har ya gama shirinsa na tafiya tana zaune a gefen gado tana kuka. To na ji shiru, tashi na sauke ki a gidan namu, in ya so da dare sai ku taho tare da Rubinan. Ta saki ranta ta shirya suka wuce gidan nasu, sai da ya fara kai ta suka gaisa da Baffa. Kasancewar Lahadi ce, Baffa baya zuwa ko ina. Sannan suka wuce wajen Hajiya, a nan suka yi sallama, ɗaya daga cikin drivers ɗin gidan ne ya kai shi airport. Ƙememe Hajiya Umma ta hana Raihana fita, duk inda ta kula Raihanan na son fita ta shiga wani ɓangaren, amma ta hana ta. Hajiya na jin Raihana na waya da Rubina tana gaya mata tana gidan ta zo ɓangaren Hajiya. Ita Rubina ma kasa cewa Anti Raihana komai ta yi. Ta ci gaba da sabgar gabanta kawai, bata je kiran nata ba. Ita ba za ta iya tuna shekara nawa rabon da kafafun da su taka ƙofar ɗakin Hajiya ba ma, ballantana har ta shiga ciki. Da dare Raihana ta yi shirin komawa gidanta, sai Hajiya cewa ta yi ta zauna a gidan, bari a sa Amir ya ɗebo mata kayanta na sawa. Sai da ta yi kwana 2 sannan Baffa ya san tana gida, ya kalli Hajiya da ke ƙoƙarin zuba masa abinci a cikin plate ya ce, "Me matar uwar take yi min a cikin gidan nan har kwanaki 2? Wai da na ga baya nan shine yasa nace ta zauna a nan ta ɗan kwana 2, kuma kaga gidan sai ita kaɗai, ai babu daɗi ko? To ba a gidan nan ba, ki gaya mata ta fito su tafi. Bari na kira Rubina su tafi tare sai ta rinka ɗebe mata kewa." Wani kallo ta wurgawa Baffa, amma ganin yanayin fuskarsa ya sa ta haɗiye baƙin cikinta. Tana ji tana gani haka Rubina da Raihana suka tafi, zuciyarta kamar ta yi bindiga. Lafiya ƙalau muke zaune a gidan ni da Anti Raiha, kusan komai ni ke yi. Duk da ita ma Raihanan ba baya ba wajen son tsafta, ga iya girki. Tare za mu dafa abin da ranmu yake so, mu ci mu kwanta barci. Kullum muna waya da yaya uwar ta wayar antin har aka shiga satin saukar mu na koma gida. Gidan ya zama na sai ita kaɗai. An sha hidimar sauka sosai. ‘Yan uwa sun yi min kara. Kar ma yaya uwar ya ji labari. Kusan komai shine ya yi min jota, biro, kalanda da babbar jaka mai rubutun sunana a jiki. Haka kuma na yi walima sosai, wacce Baffa ya kashe wa kuɗi babu ƙarya. Ƙirƙiri Hajiya ta fito ta nuna hassadarta don ranar saukar barin gidan ta yi, sai can dare sannan ta dawo. A kwana a tashi bikina da Nuruddin na gabatowa har ya rage saura sati 2. Hidima sosai ake yi da shirye-shirye. Ana saura kwana 10 muka je asibiti gwajin jini. Ina zaune a reception ban yi aune ba. Sai gani na yi kawai Lamin ya riƙo Nuruddin sun fito daga lab ɗin. Na miƙe na bi bayan su ina tambayar Lamin menene ya same shi. Bai tanka min ba har ya saka shi a motar da muka zo ya zaunar da shi, ya buɗe min gidan baya na shiga na zauna. Sannan Lamin ya zauna a mazaunin driver, ya tashi motar muka fita daga asibitin. Jikina ne yayi wani irin sanyi lokacin da na hangi Nuruddin ya jingina kansa a jikin seat ɗin. Idanuwansa na zubar da hawaye. Lamin na tuƙi bai ce komai ba har muka ƙarasa unguwar mu suka sauke ni. Sanda na shiga gida na tarar da Ummi ita ma hankalinta a tashe. Ta riƙo hannuna ta zaunar da ni a kusa da ita. Ina zama Baffa ya shigo shi ma cikin damuwa sosai. Na yi mamakin ganin Baffa a part ɗinmu domin ba kasafai ya fiye shigowa wajen matan nasa ba, sai dai idan babban abu ne ya taso. Ki yi haƙuri Rubina, babu damar aure tsakaninki da Nora, jininku ya zo ɗaya, shi AS ne ke ma kuma haka. Yanzu Dr. Nawal ta kira ni take faɗa min. Na dafe kaina ina ji lokaci ɗaya yayi wani irin sara min. Na shiga cikin tashin hankali sosai. Dama abin da aka gaya musu kenan shi yasa Lamin ɗin ya riƙo shi. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ita kawai nake iya maimaitawa a zuciyata har ban san lokacin ta fito fili ba. Ban yawo ne ba sai ciwon kai kafin dare zazzaɓi ya rufe ni. Na yi kuka, na yi baƙin ciki. Na kira lambar Nuruddin ya fi sau 30 bai ɗaga ba. Ashe ashe yana asibiti an kwantar da shi. Tabbas wannan rana na ga baƙin ciki. Na ma rasa ta ina zan ci gaba da rayuwa babu Nora. Na je har asibitin na duba shi ina kuka sosai, na gaya masa ya cire damuwa. Na amince zan aure shi, ba zan haihu ba. Mu zauna a haka babu yara. Shi ma ya ce ya yarda da maganata, amma san manya suka ki aminta. Muna ji muna gani dole muka rabu da Nuruddin. Na shiga damuwa sosai. Duk ƙibata ta zaizaye, na fara wata irin rama. Sanda uwar ya zo weekend ya ganni shi ma ya shiga damuwa sosai. Ya yi ta lallashi na tare da bani haƙuri. Ya lallaɓa Baffa ya samar min admission a ɗaya daga cikin jami'ar garin nan mai zaman kanta. Makaranta ce special, yawanci malaman su Turawa ne. Ganin na samu wannan damar ya sa na kau da duka wata damuwar soyayyar Nuruddin, na bawa karatu na muhimmanci, na mamanta da dukkan wata soyayya. Ban bawa kowane namiji damar ya tankare ni da zancen so ba. Na ɗauki zigar yaya uwar na zauna ɗaram a kanta da ya ce kar na sake na ba wani dama ya zo ya ce yana sona. Baffa zai min aure ba tare na cika burina na zama cikakkiyar likitar mata ba. Lokacin da yaya uwar suka tafi America na wata ukun da za su yi, na koma gidansa gaba ɗaya bisa umarnin Baffa. Wasa-wasa daga wata 3 sai da suka shafe shekaru guda ba su dawo ba. Sanda suka dawo na ga yaya uwar ya zama ƙatoto, abinka da dama can ga ƙiba ga tsayi, ya wani ƙara kyau, ya zama babban mutum. Ƙarin girma aka yi masa tare da canjin wajen aiki ya koma Abuja.
Ƙayataccen gida aka bashi, ba cikin barrack ba, cikin manyan gidajen gwamnatin tarayya. Gida ne da security ta ko'ina, sojoji ne barjik. Duk yanda ya so Raihana ta koma can, kin yarda ta yi. Wai ita ba za ta iya barin aikinta ta je wani waje daban inda bata san kowa ba. Ya ci gaba da zaman sa, sai weekend yake zuwa, shi ma ba ko da yaushe ba. Uwayar kuɗi sun zauna masa sosai, yake jiƙa ni ta ko'ina banda matsala. A sirrance ya canja min motar hawa. Duk wata ina da kaso a cikin albashinsa. Nan da nan nema na canza na zama katuwa. Daman abinka da mai jikin girma. Cikin wannan shekaru na kammala karatuna, na zama cikakkiyar likitar mata. Ba ƙaramin daɗi uwar ya ji ba sanda ya ga na fito da first class. Muka yi murnar kammalawa, na koma gida na zauna. Sai kuma Bafa ya sako ni a gaba da maganar na fitar da mijin aure. Iya tunani na ban da kowa, hakan ya sa na bawa bakon masoyi damar ya bayyana a gare ni, idan har da gaske so na yake yi zai aure ni. Hajiya Umma ba ƙaramin haushi ta ji ba lokacin da ta ga na kammala makaranta mai tsadar gaske, musamman yadda ta ji Baffa na yawan maganar na fitar da mijin aure, yasa ta ƙudurce a zuciyarta ba za ta taɓa bari Rubina ta yi aure ba. Hakan yasa ta yi shirin zuwa gidan Hajiya Laura, suka tafi gidan Bokanya. Yau ina gidan Yaya Uwar, tun safe muke ta shirye-shiryen tarbarsa. Yayi sati 4 kenan bai zo Kano ba. Yayi nacin mu je Abuja ni da matarsa, amma matar tasu ta ce ba za mu je ba. Wajen la'asar ya dawo, yana sauka ni kuma na fara shirin tafiya gida. Ya ce na jira shi bayan magariba zai je gidan sai mu tafi tare. Na amince da hakan, suka shige ɗaki shi da matarsa, ni kuma na zauna a nan falo. Murmushi na yi ganin laptop ɗinsa a jiya akan sita, da alama manta ta yayi, dan baya sake da ita. A cewarsa ita ɗin sirrinsa ce. Ina ƙarasawa kan kujera ɗin na kula da jakarsa ƙarama ta kakin soji, kamar wacce aka ce na buɗe, ai kuwa na buɗe. Wangale bakina na yi ganin diary ɗinsa da na jima ina son ganin sa sau ba adadi. Na taɓa yin bincike a ɗakinsa na gidan amma ban gan shi ba sai yau. Na koma gefe ina buɗewa, ina bi ɗaya bayan ɗaya, ina karanta rubutun da ke jiki. Jikina ne ya ɗauki karkarwa lokacin da na yi tozali da page ɗin da nake son gani tun daga farko har tsakiya. Kalaman damuwa ne da na nuna tsananin damuwar yadda zai iya sanar da wata cewar yana son ta, da daɗaɗan kalaman da suka saka jikina yin sanyi. Sanda na yi tozali da zanen hotona da aka zagaye da heart, numfashina ne ya kusan ɗaukewa. Ke ce farin ciki na, murmushi na kuma damuwata. Na rasa ta wacce hanya zan bi na bayyana wa Rubina irin tsananin son da nake mata, wanda na rayu da shi tsawon shekaru. Na rasa ta yaya zan bayyana miki cewar aure ya halatta a gare mu. Ina son ki Ruby, ina ƙaunar ki. Zan ci gaba da son ki har ƙarshen numfashina. Wani ihu na doka tare da yin zullo. Ban yi aune ba sai ga na a ɗakin uwar da suke zaune shi da matarsa. Wata shaƙa da na kai masa na zaro idanu na ce, "Gaya mun, ka gaya mun ta yaya aure ya halarta a gare mu, gaya mun ta inda yaya zai iya auren ƙanwarsa. To idan ma da aure a tsakaninmu, ba na son ka, ban taɓa ƙaunar ka ba." Na kai hannu kan dressing mirror na ɗauki makullin motar Antraiha na fito daga ɗakin da gudu. "Ke Rubina, zo ki ji, ki zo na ce ko?" Na yi saurin rufo musu ƙofar na kulle su ta waje, na shiga mota na tashe ta. Yanayin yanda mai gadi ya ga na fegi motar ya sa ya buɗe min gate ɗin da hanzari. Ni kaina ban san iya adadin tashin hankalin da nake ciki ba. Ikon Allah ne kawai ya kai ni gida. Ko motar ban tsaya rufewa ba, na faɗa cikin gidan da gudu. Ina wani irin kukan da sai a yanzu ne ya zo min. Na faɗo ɗakin Ummi babu ko sallama. Tana tsaye a gaban dining. Na yi wani irin juyi da ita, ina zare mata idanu kamar wata sa'ata na ce, "Ummi, gaya min, don Allah ki gaya min wace ce ni, ni da yaya Uwar wane ne ba ɗanku ba a ciki? Ki faɗa min gaskiya don girman Allah." Tafi muka ji daga bayan mu tare da kyalkyalewa da wata irin dariya. "Fatima, yau ga ranar tonon silili ya zo, yau ga ranar nadama ta zo, ga ranar sakamako, yau ga illar abin da na daɗe ina nuna muku ke da Baffa kuka ƙi ku ji ni. Yan sai ki san yadda zaki sanar da ita ta gurɓatacciyar hanya aka haifo ta." Hajiya Umma ta kuma kecewa da wata dariya, tana nuna Ummi da hannunta da Ummin ta yi sak, jikinta yana wani irin rawa. Mai sauraro, bari mu dakata a nan sai ka biyo mu a shiri na gaba.
Kowa ya taɓa ki ba za na ƙyale ba.